Sannan har an kai 7 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1442. Za mu ɗora karatu a tafsirin Alƙur'ani da muke a wannan masallaci namu na unguwar Jambulo cikin garin Kano, a inda za mu tashi a cikin suratul Sajda, aya ta 12 daidai, faɗin Allah madaukakin sarki: walau tara idh mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na. La sabna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce walau tara, da dai zaka gani kai mai karatu, ko kuma ya Muhammad wanda aka saukar wahayi, idil mujrimuna, yayin da mujrimai masu laifi, naqisu ru'usihim inda rabbihim, sun kun saukar da kansu, sun yi ƙasa da kansu a gaban ubangijinsu, su ce rabbana, su ce ya Ubangijinmu. Kaga sun iya addu'a, addu'a mai kyau da kalmar rabb. Absarna, yanzu fa mun gane gaskiya, wa sami'na, kuma mun ji cewa saƙon da Muhammad ya isar gaskiya ne, farji'na, dan haka ya Allah, shi yasa ka kawo fa, ma'ana yanzu tun da mun gane, dan haka muna neman alfarma a mai da mu duniya, na'amal salihan inna muqin, in mun koma duniya za mu aikin ƙwarai, domin yanzu mun tabbatar mun sami yaƙini cewa saƙon da aka tura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi gaskiya ne. Wannan nadama ce ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Allah yana cewa da kaga haka, a ka'idar larabci idan an ce lau tana da jawab, to menene jawab? Da za ka ga lokacin da suka sunkuyar da kai suna wannan nadama, suna waɗannan maganganun, to ya kamata a babu ne ai da sai a ce da kaga kaza ko. To alqur'ani da bi'a sai irin wannan sai ya ɗauki ansa kawai, shi sai malaman tafsiri ya ba su dama, kowa sai ya zo ya kaddara abin da ya fi dacewa. Amma abin da ya fi dacewa shine da la ra'aita amran ajiban, da a wannan lokacin kaga abin mamaki, domin sun koyar da kan da za su yi, sun koyar da kai ne na tsoro. Wa tarahum yanzuruna ilayka khashi'ina min adh-dhulli, ko yanzuruna min tarfin khafi. Allah ya sifanta sa irin wannan lokacin a wata aya cewa za ka ga lokacin da yu'raduna alaiha, lokacin da su tsaya a gaban wutar jaba ana bujuro musu ita, sun kuyar da kai khashi'i min adh-dhulm, suna tsoron wulakanci, sun san bakin abin da za a musu bakin. Yanzuruna min tarfin khafi, kallon da suke ma a ɓoye suke, kamar mara kirki da aka sa ana ɗaukar sa a kyamara. Ka san ba za su dago an gaba yan fashi, ba kowa ne zai daga fuska yana kallon, yana dan tsoro, yana kallon fuska. To shine Allah sai wasafta su da irin wannan yanzuruna min tarafin khafi, kallon da suke kallo satar kallo suke, suna tsammanin abin da za a musu. To wannan shine Allah ya ce la ra'aita amran ajiba, da kaga wani abun mamaki a wannan lokacin da suka ainihin wato yi nadama, ranar da nadama ba zai yi amfani. Kuma da suka ce farji'ina na amal salihan inna muqinun, da Allah ya anshi addu'ar su, ko da sun dawo Allah ya ba mu tabbas, walau ruddu la'adu liman huwa, da sun dawo duniya sun shaki iskar duniya, shikenan sai falsafa ta zo, sai wani sabon tunani da tafsirat su zo, shikenan a ce ai ba komai yanzu muka dan gyara muka dan yi waye, sai kaga an canza, sun koma abin da suke da na taurin kai shi za su ci gaba da. Kaga dama waɗannan suna cikin wanda Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Dama Allah ya san suna cikin ɓangaren ashabul yasa, su ashabul mash'ama ne, yan wuta ne, ko an ba su daman su dawo duniya din, Allah ya ce mana wallahi da an dawo da su duniya ma, da ainihin abin da za su sake maimaitawa kenan, kafircewa da girman kai da bijire. Don haka wannan nadamar tasu ba za ta yi amfani ba. Sa'an nan kuma a cikin ayar akwai nuna cewa nadama a lokacin da lokacin nadama ya kure ba ta da amfani.
Yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Ranar da mutum zai tuna kurakuran da yayi, yayi tunanin yadda zai gyara su, Allah ya ce kuma me ya amfanin wannan tunanin? Me zai amfanar da kai? Yanzu an zo hakika, reality ake gani, hisabi ake so a yi, kuma dan ka ce zaka gyara ai ba zai baka amfani. Kaga ashe aya tana zabarar da masu laifi su yi maza maza su koma zuwa ga Allah. Kuma kalmar mujrimuna a nan ba ana nufin ainihin wato mujarrad mujrimai ba, masu laifin da za a iya yafe ba, ana nufin kafiruna. Almujrimuna ma'ana idil kafirun, kafirai wanda kafircin su ya kai wuta za su shiga kai tsaye. Amma za ka yi samun mujrimi ya yi laifin ijrami kuma an yafe masa, ko ya tuba an yafe masa, ko ma bai tuba ba Allah ya yafe masa da ganin damansa, to baya cika wannan mujrimin manyan ake magana. Allah ya ce walau shi'na.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah ya ce walau shi'na, da mun so, la'ataina kullu nafsin hudaha, da kowace rai sai mu bata shiriyarta ta shiriyu, walakin sai dai da lamarin yake, haqqal qawlu minni, tabbas zance ya tabbata a gare ni, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, cewa sai na cika wutar jahannama inji Allah daga cikin mutane da aljanu, ko min aljinnati daga aljanu, wan nasi da mutane, ajma'ina gaba ɗayan su. Ma'ana wannan aya tana nuna mana cewa waɗanda za su shiga cikin wutar jahannama ɓangare biyu, halittu nau'i biyu, mutum da aljan. Tabbas Allah ce sai ya cika jahannama da su, tabbas kuma sai ta cika tabbas. Abu na biyu, farkon aya akwai iskaliya. Ana aka sami yan masu cewa annasu mujbaruna, kamar Mu'tazila da sauran alfirqud dal, wanda suka ce wai dan adam ai mujbar ne, rayuwar a dora ka a shiryan ma kawai dole ne, a dora ka batan ma dole ne, baka da choice, baka da zabi. Sai suka ce ga aya Allah ya faɗa, da mun so da mun mai da kowa ya shiryu, ko yayi da tayi da wannan sha'a rabbuka la amana ma fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa ko law ja'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Duk wannan ayoyin da irin waɗannan suna magana akan cewa mashi'a. To wace irin mashi'a? Mashi'a ce ta shar'iyya ko mashi'a kauniyya? Saboda mashi'a guda biyu, da Allah ya so san na shari'a ko so na halitta na ɗabi'a. To wannan shi ake ce mashi'a ce kauniya ba shar'iyya. Saboda mashi'a shar'iyya gaba ɗaya Allah ya aiko annabawa, annabawa suka nuna mana hanyoyin guda biyu, da ta ɓata da ta shirya. Kuma sai Allah ya rakkaba ka kai dan adam cewa kana da choice, saɓanin sauran halittu ba su da zaɓi, kai kuma kana da zaɓi, in ma shakiran wa in ma kafura. Allah ya baka dama ka zaɓi mai kyau ko mara kyau. Me za ka yi amfani? Ka ƙara da haƙuri idan ka zaɓi mai kyan, in akwai wahala, juriya, haƙuri, dauriya har a kai. To sai ka kasa juriya, sai ka kasa haƙuri, sai ka zaɓi wanne ta ɓata. Kaga wannan kai da kanka kai wa kanka da kanka. To wannan shi ne bambancin masu aƙidar ijibari, masu cewa mutane mujubaruna ne, ɗan jabariya kenan, da Ahlus sunnati wal jama'a. Ahlus sunna sun yarda cewa wallahu ala kulli shay'in qadir, amma daga cikin kaddararsa ya kaddaro cewa dan adam ya sa maka ka zaɓi mai kyau ko mara kyau, kuma ya aiko maka annabawa sun nuna maka mai kyan, sun nuna maka mara kyan. Yanzu abin da ya rage maka ne kamar a sake ka ne a fili, ga fili, ga doki, ga abin sukuwa. Kaga kawai zabarar doki zaka kaje inda zaka je, in ka ƙi yin gudu laifin ka ne. To wannan ita ce aqida ta Ahlus sunnati wal jamaa. Su kuma yan jabariya suka ce a ai kawai dan adam idan ka gan shi ya zama musulmi to kawai Allah ne ya so, in Ka gan shi ya zama kafiri, Allah ne ya so. In ka gan shi ya zama munafiki, kaga wannan akwai matsala. Wannan aqida ce wacce ta batil. To ina zaɓin da Allah ya baka? Ai kai kana da zaɓi, da mu da aljanu Allah ya ba mu zaɓi. Shi yasa aka ɗora mana taklif. Mala'iku an ɗora musu bi kawai zalla, shaidanu an ɗora musu bata kawai zalla. Mu kuma sai aka rakaba mu baina hada wa za. Kamar yadda mala'ika zai da'a, dan adam zai da'a. Kamar yadda shaidan zai bujire, dan adam zai bujire. To sai aka jona ka biyu, kuma sai aka aiko maka annaba su nuna maka hanyoyin bujirewa da hanyoyin da'a. An gama maka komai, abin da ya rage kawai zaɓin ka ne. To idan ka zaɓi wancan baka zaɓi wancan ba, kaga ashe babu. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa ai faɗi hadisin cewa mutum zai yi aikin alkhairi hatta ma ya kuna bainahu wa baina aljanna illa zira fa yusbiqu alaihi alkitab. Ɗayan kuma hatta ma yakuna bainahu wa bainan nar illa zira fa yusbiqu alaihi alkitab aidan. Sai sahabbai suka ce, to ya rasulullah, an haka ne kawai sai mu koma mu kwanta. Mai manzo Allah ya ce ku je kwanta, i'malu fa kullun muyassaru lima khuliqa. Kowa ya aiki. Idan kaga kullun kana hanyar masallaci, to da Allah ya halice ka da ba kai dan aljanna. Kullun kana hanyar bin Allah, shikenan wannan yana nuna alama, indicating yake cewa kai an halice ka dan wannan. Kullun kana hanyar bucirewa, kullun kana hanyar sabo, kullun baka da ake sai cin zarafin mutane da sabo, ma'ana kana cikin hatsari kenan, da Allah an halice ka dan wancan mummunan gida. Saboda ka aikin ka ne yake bambancewa, ba kawai ka zauna kai bacci ba kamar yadda su ƴan jabariya suke. Kuma idan an yi haka babu adalci. Inda za a zaɓi wasu a ce kawai ku zama mutanen kirki, a zaɓi wasu a ce ku zama mutanen kawai, ina adalci yake? Babu. Kuma ina choice, zaɓin da aka bamu, ikhtiyar babu, bai da amfani kenan. Saboda haka wannan shine abin da aya take nufi, ba tana nufin walau shi ina la atayna kullu nafsin hudaha, cewa Allah ne ya so mutane su shiru wasu kuma su bata ba. Allah ya so kowa ya shiru. Allah ya so me? Kowa ya shiru. Shi da kansa ya faɗa ko Allah madaukakin sarki baya nufin ya azabtar da ku in shakartum wa amantum. In har kun gode wa Allah kun yi imani, dukkan ku zai sa ku aljanna. Ba wani abu ba ne a wajen Ubangiji. To amma dan adam shi ya mujiri, shi yasa sai Allah ya masa hukunci da abin da yake. Allah ya ce fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Dan haka ku dandane azaba saboda abin da kuka manta wannan ranar, ranar da ake tsoro. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce inna nasinakum, mu ma mun manta ku yau. An-nisyanu fil Qur'an ya'ti bi ma'ana tark. In an ce nasitu bi ma'ana bima taraktum, ay taraktumul amala fid dunya. Kun bar aiki a duniya, ba ku aikin alkhairi, ba ku aikin neman aljanna, to yau ku dandane sakamakon wannan rashin aiki. Walakin haqqal qawlu minni la amna anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Ai ina jin nan muka fara fassara wa sai muka koma ba. Allah ya ce tabbas zai cika wuta jahannama da mutane da aljanna. Na ji mun faɗi wannan cewa waɗannan jinsi guda biyu su ne masu shiga wuta, mutum da aljanna. Sauran halittu gaba ɗayan su bayan wuta ba ne, bayan aljanna ba ne, za a ce musu kunu turaba, dabbobi ne, wahshiyat ne da sauransu. Waɗannan duk ba sa cikin la min ahlil jannati wala min ahlin nar. Shi yasa aka ce a lokacin wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, idan yaga sauran halittun da su ba masu zuwa aljanna ko wuta ba ne, sai so ina ma a ce ya zama tare da waɗancan dabbobin, shi ma a ce masa ya zama turab, ya zama turbaya, shi kenan an gama. Saboda zai shiga wuta wanda ya zama haka. To wannan shine maganar da aka yi. Allah ya ce ku ɗanɗana ainihin wato abin da kuka bari na mantuwa da ƙin aiki da abin da kuka aiko annabawa da shi. Mu ma yau mun bar ku, mun manta ku. Nisyan a nan wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantuwa, karo ne ya ce mantuwa nan. Shi yasa malamai suka ce at-tarku inna taraknakum fil azab, mun bar ku a cikin azaba kamar yadda kuka bar yin aiki da umarninmu a duniya. Fadhuqul azabal fadhuqu azabal khuldi, da haka ku dandane azaba ta dawwama. Allah ya rufa mana asiri. Duk wata azaba idan mai wucewa ce mai sauƙi ce. Duk abin da za a yi in dai mai wucewa ne zai zama mai tarihi. Yanzu ba da iya zama cikin azaba, Allah rufa mana, Allah kare maimaita mana. Azaba ta tsoro, azaba ta fargaba, Azaba ta cuta, azaba ta mutuwa, ko kawunka ya mutu, ko kakanka ta mutu, ko babbanka ya mutu, ko wani makocinku a ce shi ma ya tafi an kai shi, da yamma kuma an kai wanci, kullum fargaba take. Sa'annan kuma wani kaga alamar wannan cutar muna ɗarɗar, amma kaga yanzu ta wuce ne, ya zama kamar tarihi. In ka tambaya ma wasu daga cikin sun yi wannan cutar, amma yanzu ina labarin, an gama. To amma inda musiba take, a ce azabar kullum tana, a ce jiya yau, bal azabar lahira ta sa'ud ne, ta sa'udiyya ce, sama take yi. Azabar gobe ta fi me, ta fi ta jiya, ta fi ta yau. Kaga wannan musiba ce babba. Shi yasa Allah ya ce fa dhuqu azabal khuldi, azaba ta dawama, bima kuntum ta'malun, game da abin da kuke aikatawa. Shi yasa Allah zai dandana muku irin wannan azaba. Allah ya riba mana asiri. Na'am.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Kadai masu imani da ayoyinmu su ne alladhina idza dhukiru biha kharru sujjada, su ne wanda da an tuna musu ayoyin sai su faɗi su yi sujjada. Kharra mi ana min as-sama'i min al-a'la ila al-asfal, kamar suna tsaye sai su faɗi su yi sujjada. Wa sabbahu bihamdi rabbihim, kuma su tsarkake ubangijinsu, tsarkake ubangijinsu, kuma su gode masa. Wa hum la yastakbirun, kuma su ba sa kin gaskiya, shine al-istikbar, ba sa yin girman kai su ki gaskiya. Wannan aya tana nuna cewa bayan Allah na gaske kamar su kadai ne mu'mine masu irin haka. To me ake nufi yanzu? Su ne waɗanda idan zukiru bi ayati rabbihim kharru sujjada. Yanzu shi kenan kowace aya aka ja min sai na faɗi da sujjada, ita take nufi an ce idan zukiru bi ayati rabbihim. Wannan ta'um kowace irin aya da cikin ayoyin Ubangiji in an ja sai a faɗa in sujjada. A'a, suwa ake nufi? Masu yin sujjada a cikin sallah ko ayoyin da suke ayatu sajda? Wasu malaman suka ce eh, su ne wanda idan an karanta musu ayoyi na sujjada kharru sujjada, saboda ibada ce mai zaman kanta. In an ce wa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa arrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufuran. Su hura hanci suke, su girman kai, kai kuma aka san su sai ka faɗi kai sujjada. Kaga a nan sun yi dagawa, kai kuma me da kai imani sai kai sujjada. To haka ayoyin duk inda aka karanta ayatu sajda ga ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya zo zai karatu, ya zo ya murru bis sajda yasjud, in dai zai wuce a wajen sujjada zai tsaya ya sujjada, sunna ce. Saboda kai ma da ni idan muna karanta ayoyin alqur'ani, in an zo wurin mai sujjada. Wannan tafsirin yayi daidai da zahirin aya. Tafsirin da yafi kowanne kuma yafi gamewa shine menene ma'anar sujjada din? Shine al-inqiyad wal istislam al-kamil, miƙa wuya ga aya, abin da ayar ta ce, umarnin da ke ciki ko wani da ke ciki, ka miƙa wuya 100% alal aini war ra's, ka ɗauke shi ba tare da kayi tawili ba. Kasa akwai bayan Allah da an ce musu Allah ya ce kaza kaza, shikenan sun ɗauka. Amma akwai wani to kuma wani yana ƙoƙarin mai to kuma sai ya nemo tawili, an kawo yadda za a fassara masa, a sassake fassara, a sassake. A'a, ba haka. Bayan Allah na gari su ne wanda da an faɗa masa umarnin Allah da abin da Allah ya ce, kai tsaye ba sa neman tawili, suke miƙa wuya. To sai zama kharru sujjada da bi masabati al-inqiyad wal istislam, sun kuyar da kai da miƙa wuya da kuma ainihin wato cikakken istislami. Allah ya ce wasabbahu bihamdi rabbihim, kuma suna tasbih, suna gode ubangijinsu, wa hum la yastakbirun, kuma su ba sa girman kai idan an faɗa aya. Ashe kin abin da aka faɗa na zikiri, idan zukiru bi ayati rabbihim, Allah a ce maka Allah ya ce kaza, ka ki amfani da wannan girman kai, kin abin da Allah ya ce girman kai. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ƙara sifanta mana su, su ne na'am.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Su ɗin nan dai alladheena yu'minu bi ayati rabbihim ɗin nan aw bi ayatina, su ne tatajafa junubu, mu'minan nan cikakku, su ne ɓangaren jikinsu. Aljunub shine jambi, jam'i ne na me? Na jambi. Jambi shine gefa, kana kwantawa ta dama, kana kwantawa ta hagu, kana kwantawa kan gadon bayanka, kana rubda ciki, duk kowane ɓangare sunansa me?
Jambi akwai jambul aisar da aiman da gaba da baya, duk sunan su jambi. To sai aka ce tatajafa junubuhum anil madaji. Madja shine makwanci, madaji jam'i ne. Kama ce waɗannan mutanen ba sa kwanciya. Yaushe ne ba sa kwanciya? Cikin dare. Cikin dare yad'una rabbahum khawfan, suna ambatan ubangijinsu. Shine aka ce du'a'u mas'alati wa du'a'u ibadati, duk biyu suna yi. Addu'a ta roƙo, yana buƙatar kaza, cikin dare zai tashi ya miƙe ya kabbara yana sallah, kaga shi ma Allah ya yabe shi a wannan. A'a, addu'a ta ibada, kawai shi ya tashi yanzu ibada yake, ba abin da yake so irin Allah ya tsindima shi aljanna, bauta yake dan ya samu mai rabo a lahira. Wannan kuma ibada yake, yana so ya samu rabon lahira, sa'an nan kuma yana da tambayoyinsa da questions ɗinsa da bukatunsa na duniya. Shi yasa malamai suka ce yad'una rabbahum bi ma'ana du'a du'a ali, addu'o'i guda biyu. Addu'an neman duniya wanda kake buƙata, kamar yadda duk mumini idan yana da wata buƙata zaka ga ya matsa wajen qiyamul layli. To Allah ya yabe shi a wannan, cewa irin waɗannan da ba sa bacci, suna nesa da makwancinsu saboda addu'a da ibada da suke, khawfan wa tama, kuma suna wannan ibadar suna khawfu, suna tsoron azabar Allah, suna kuma tama'u, suna kwaɗayin rahamar Allah. Kaga haka ake so. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba. Annabawa ma kenan suna aikin alkhairi, suna gaggawa, kuma suna addu'a, suna ibada, raghaban wa rahaba. Addu'an nan suna yi dan biyu ɗaya biyu nan, suna kwaɗayin aljanna, suna tsoron wuta. To duk yadda za ku bauta wa Allah dole ya zama ala adal mi'yar. Shi yasa malamai suka ce to yanzu wanne ne mi'yar, wanne zai fi yawa? Tsoron ake so ya fi yawa ko kwaɗayin? Imam Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, duk wanda kai, duk wanda ya fi yawa bata ne. Idan tsoro ya fi yawa ya koma qanut. Idan tsoron wuta ta zabarar da kai, kana ainihin wato tsoron cewa ko kayan ke tsammanin wuta za ka shiga, to ai mutum zai koma la taqnatu min rahmatillah, ko inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Tsoro idan yayi yawa sai ka dinga ji kawai kai ka halaka ma kawai, kai ai ba gafara. To Imam Ahmad ya ce wannan halaka ce. Haka kuma idan tsammani da kwaɗayi yayi yawa, nan kuma zai koma mi al'amnu min makrillah. Allah ce fala ya'manu makrullahi illa alqaumul khasirun. To inda muke samu kenan a cikin musulmi, ɗan ƙungiyoyin nan na musulmi, matsalar mu kenan da wasu malaman su sun je sun ba su, sun sha, sun sha, sun ce ai kawai ba komai aljannan nan, kun je an gama. Wallahi akwai wanda suna nan su in sun ga kana ƙoƙarin neman aljanna har dariya ba suke ba, saboda su kaman an ba su zamani sun samu. Kaga nan matsalar janibin a wato tsama dan su yayi yawa, tunanin cewa ma ai ba zai yiwu ba. Wai wani daga ciki suna hikaya, wani shehin su daga ciki, littafi ne ana san da shi a nan kasuwa, kawai da ba za ku faɗi sunan littafin ne kar mu jawo rigima. In ka ga abin da ke cikin littafin na wala sai ka gudu. Wai magana suke da Allah, ya yi laifi, Allah ya ce zai fallasa shi, kowa ya ga tsirara, saboda babban mutum ne ana girmama shi, yana da mabiya. Allah ya ce sai ya fallasa shi. Shi kuma shi ya Allah, ni ko in ka fallasa ni, ni kuma zan je na yi bayani akan rahamarka da faɗin rahamarka, wadda kowa sai ya bijire ma ba zai bauta maka ba. Sai wa Allah ya ce masa la taf'al, sai shi ma ce idan la taf'al. Kaga an yi exchange kenan. Allah ya ce to a'a, tunda haka ne a bar haka, saboda an buɗe mutane suka gane rahamar Allah tana da faɗi, kaga shi ne kowa sai ya taho horewa. Sai Allah ya ce a'a, kar kai haka. Kaga ma'ana ai ko da annabawa da aka ya zama me, ya zama zero kenan. Wai ya tsoratar da Allah da wannan. Shi ne shi ma ya ce to Allah shi ni ma kar ka fallasa ni abin da nake. Kaga akwai matsala. Wallahi littafi kuma gashi na a ciki a kasuwannin wannan kurmi da kasuwanni ana sai da su. Da tafai ne ana faɗa maka wai walittaka da annaba da manya-manyan waliyai masu ƙarfi wanda har sun kai su munaza'a da Allah. Su kaga sun su a wannan janibin mai suke nunawa, janibin rahamar Allah yana da girman da da al'umma sun san rahamar Allah da ma ba su ɓata lokacinsu ba. Wa rahamati wasi'at kullu shay, kullu shay fa. Kaga ashe ma ɓata lokaci kake, rahamar wasi'at kullu shay. To sai suka ɗauki wannan kullun ta zama kulliya.
Biduni istisna, ma'ana kulli kulli ce wadda ta gane. Suna shigar da irin wannan tunanin a yaransu da almajiransu, sai suke ganin kawai kawai ai aljanna in dai kana tare da wane an riga an gama. To wannan kuskure ne. Kullun annabawa ma suna tsakanin me? Al-khawf war raja. Haka Allah ya ce yad'una raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Haka Allah ya faɗa kan annabawa. Dan haka a nan ma al-khawf wa tama din ya zama me? Ya zama shi yafi ƙarfi. Wata fassara ta ce a'a, ba fassarar Imam Ahmad za mu amfani kai tsaye ba, mu yi amfani da fassarar hal, yanayin mutum. Idan mutum yana cikin rashin lafiya da alamar gargarar mutuwa, to ba abin da ake so ya sa wa kansa sai mai sai tsamau. Tsamau shi ne kwaɗayin aljanna. Kawai da ya fara jin mutuwa zai ba abin da zai tunani da sai mafarkin gidansa na aljanna da gonarsa ta aljanna da fadar rahamar Allah da ba kar a kawo masa magana wuta ba ko ɗaya, saboda yanzu shi yana gargara. Saboda Allah ya ce ina nan a inda bawa na ya zace ni, ko ba haka ba ne? Hadisi ne, ana inda zanni abdi bi falyadhunna abdi bi ma sha. Ina nan a yadda bawa na yake zato na, dan haka bawa na yayi mun kyakkyawan zato ko yayi abin da ya ga dama. In ka zace ne zan gafarta, zan gafarta. In ka zace ne ba zan gafarta ba, zan gafarta ba. To idan mutum yana cikin rashin lafiya da alama ta mutuwa, to abin da ake so ya tara jayi. Amma idan yana garau irin yadda muke yanzu, me ya kamata bi? Khawf. Khawfu ba raja. Dalili kuma an aka duba, al-khawfu anfa bis sahih. Tsoro idan kana cikin lafiyar ka garau yafi maka amfani. Yanzu idan na zabar na tsorata, kiyamun lailin da na yi jiya sai ji kamar ban yi ba, yau ba zan yi sabo, saboda ina tsoron azabar Allah. Kullum ƙoƙari nake ne na zabar da na yi a ce tsakanina da ita dai na sa khandak, na sa wata ganuwa mai girma wadda ba ni ba azaba. Kaga zai zabar da ni ne ta aikin alkhairi, a wani gefen kuma zai hana ni aikin sharri. So idan kana zaune lafiya ba rashin lafiya ba, ana so ka kyautata wa Allah zato, ka sa tsoronsa, tsoron azabarsa, sai ta zabar da kai. Idan kuma ba haka ba, kana rashin lafiya, to nan kuma kada ka dinga tunanin a ni na gama yawon wata bargazar da na yi Allah ba zai gafarta min ba. To akwai matsala, domin in ga mutu a haka akwai matsala. Sai ka dinga karkatawa cewa insha Allah Allah ghafurur rahim, ai Allah ai baya ba iri na, amma ba komai ba ne ni a gaba akan a gaban sa. Ka dinga tunanin duk abin da kai baka kai komai ba, ballantana ma a kula da kai har a ce za a azabtar da kai. To irin wannan tunanin ga mara lafiya, ga wanda yake da alama ta tafiya, to wannan shine. Wallahu a'lam. Wannan tafsirai guda biyu, amma magana Imam Ahmad in muka duba ta ita ce daidai. Kowanne zai iya zabarar da kai, ka tsaya a tsakiya kamar mizani ne, an yi balance. In ka duba azaba sai ka tsorata kai aiki ka ki saba masa. In ka duba rahama sai kai kwaɗayi, nan ma ka ci gaba da aiki, ka ki saba masa saboda ka shiga. To kullum kana tsakiya kai. To wannan ainihin wato kwatawar ta Imam Ahmad da Allah a wannan babin na al-khawf wa tama, lalle haka ya kamata a yi. Don haka masu cewa suna bautawa Allah wai ba dan komai ba, su kawai dan Allah Allah ne suke bauta masa, kuskure ne, kuskure ba shi ne aqida Ahlus sunna ba. Dole in zaka ka bainal khawf war raja, haka Allah ya dora mu, ka bautawa Allah kana kwadayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. Amma wani shi in an sa shi azaba ma duk ɗaya, in an sa shi rahama ma duk ɗaya, amma shi kawai daga bauta dan Allah. Wannan ina ya samu wannan aqida? Aqida ce mummuna, aqida ce ta yi wa Allah rashin kunya. Domin wata ran aka tashi za a juye, a juye mulki, a ce to shikenan ma, tunda ba a tsoron azabar tasa, ba a tsoron rahama tasa, kuma ba za a yi kaza ba. An gane? Aqida ce da tsururanci a cikin ta. Kullum mai tsoron Allah, mai tawalu, yana yi ne dan yana tsoron khawfan wa tama. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, haka kuma daga abin da muka arzuta su yunfiquna, suna ciyarwa. To min ɗin nan malamai suka ce da tab'id ce, min ɗin nan ta tab'id ne ko min ɗin nan lil jinsi ne, ma'ana nau'iyya ce, saboda min tana da ma'anoni da yawa a larabci. In an ce lil tab'id shine tana faɗan shashin abin da, ma'ana daga cikin abin da muka ba su suna ɗaukan wani abu suna ciyarwa.
To sai ya zama to ashe idan ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka ciyar, ka yi sa, tunda Allah ce min wani ɓangare daga cikin abin da aka baka. An baka 100,000, sai ka ɗauki 50,000 ka bayar, kaga shi ma ɓangare. Ka ɗauki 70,000 ka bayar, ɓangare ne. Sai ka ɗauki 100 gaba ɗaya ka bayar, ce kayi laifi. A wannan babin sai ya zama to ba a son a ciyar da dukiya gaba ɗaya, saboda kai ma da buƙatar ka ko. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu. Da aka tambaye, suka tambayi manzo Allah, gwargwadon nawa za mu ciyar a dukiyarmu? Ina da buhu 5, nawa zan bayar? Sai Allah ya ce al'afu. Ma huwa al'afu? Wa huwa ma zada ala al-haja. Menene ma'anar afu? Shi ne aka ce abin da yafi ƙarfin buƙatar ka na wannan lokacin, amma buƙatar ba na wata ba, na rana. Kana da buhu 5, nawa yau, nawa za a ci, nawa ake buƙata a gidanka? Kwano 2, sai ka cire kwano 2. Ba za ka ɗau 5 ɗin gaba ɗaya ka kai ba. In an zo kuma a ce ai ba ce ba ne, a ce a to kuna gani na ci, kaga akwai matsala ke. Sai ka bar kwano 2n yau, gobe ta waye? Ta Allah ce. Kafin gobe sai Allah ya baka wani abu, ko kafin gobe sai kai alkasu. Wasu kuma suka ce a'a, wannan ma shahada ce. Kada ka yadda ka ɗebe, kana da 5, ka ɗebe buhu 5 gaba ɗaya ka bayar, kuskure ne. Suka ce ga hadisin Abu Lubaba ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar iyalinka suna da wani abu, ka ainihin wadata su, khairul laka, ya fi maka alkhairi. Dan haka kada ka kwashe dan kai ne sarkin kyauta, ka bayar kuma ka zo nan kana neman kuma ka zama mai rowa, ai ka zama mai roƙo, ko ka dinga zara ido, domin wanda zai iya kai ka zuwa ga halaka. Kai ka bayar kuma ka zo ba a baka ba, kuma baka da shi, kuma iyalinka suna buƙata, yanzu wa za ka zarga? Sai ka ce mutane suna da rowa, kaga ka shawara shiga hakkin mutane, mutane ba sa kyautawa, mutane ba sa kyauta. Kaga daga nan ka fara tunanin kai ka ba da naka, kai kuma ba a baka. Amma idan ka bar wani abu fa saboda iyalinka, hadisin Abu Lubaba, shikenan. Wasu malamai suka ce a'a, wannan min din lil jinsi, irin jinsin abin da za ka bayar shikenan. Idan jinsi ne, kaga za ka iya bayar gaba ɗaya kenan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, shine daga cikin irin abubuwan da muka ba su kala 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 ɗin nan, suna ciyarwa ba tare da sun zaɓe wani kalan ba. Bal wata aya ma ta ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abin da kuka fi so, ba ai wanda kuke so ba, wanda kuka fi so. Kaga ashe in muka duba a wannan babin sai muga to wanne za a yi a nan, sai ya zama mutum zai iya ɗaukar dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar sadaka fi sabilillah, kamar yadda sayyidina Abubakar yayi. Kaga da ɓangare biyu muna da hadisi. Abubakar Siddiq da aka ce ba da sadaka, sai ɗauko duk abin da ke ya mallaka ya bayar. Sadaqallahu alazim. Me ka bari a gidanka? Na bar musu Allah da manzansa. Zauna, shikenan an gama. Shi kuma wanda zai bayar gaba ɗaya, manzo Allah ce a'a, kakka bayar, ka rage wa iyalinka, ya fi maka alkhairi, kar ka ba su suna hal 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 suna roƙo. To sai malamai suka tsaya suka ce to idan muka duba wannan munakasha ɓangare biyu, abin da yafi kowa sai a duba gwargwadon yanayinsa, gwargwadon yanayinsa. Idan mutum ne mai zafin nema, ya iya sana'a, yana da abin da zai yi, ba zai ce ainihin yana dama ba, to dan ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar ba matsala. Kafin gobe ya sake tarawa, ya samu wani abu da zai ci, wanda zai ci yana da shi. Idan ku ya san mutum ne mai batsi jiddan fil kasb, bai iya kasuwanci ba, da kira aka tara da kuɗin fansho da na gratuity da na wane ne aka hada, kuma ga ƴaƴa nan goma sha kaza, wasu a university, wasu a ina, kaga akwai mushkila kenan ko. In aka duba kuɗin ma ba zai ishe su ba. To aka ce to ana sai ya ba a hankali, abin da zai bayar sai ya bayar da abin da ba zai jijjiga imaninsa ba. Wasu kuma suka ce a wannan ɗin ma gwargwadon imani, ko duk da wannan liability da komai, ƙarfin imani sai na ganin zai iya raba kuɗin ya bayar, shikenan in ya bayar bai yi laifi ba, amma dai ya ba da abin da ba zai zo ya ciza yatsa ba, wannan shine afdal, wannan shine yafi. In kuma yana da ƙarfin imani da zai bayar gaba ɗaya, to wannan shi. Saboda haka mimma razaqnahum ɗin nan sai ya zama to mun ɗauke ta na lil jinsi ne, kuma ka ɗauke lil jinsi ba lil tab'idi ba, ta fi ba da daman ayi kyauta. Shine zaka iya ba da dukiyar ka gaba ɗayanta banda ta ranar a buƙatar da kake na wannan. Kuma da ana yin wannan da an ji daɗi, domin mun samu sayyidina Abubakar Siddiq yayi, wasu daga cikin sahabbai suna yin rabi, wasu suna yin kwata, wasu suna yin sama da wannan, kuma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai hana ba, kuma ya shajja'a, ya ƙarfafa abin haka. Kaga shi akan haka sahabbai su, gurgurdan imaninka, gurgurdan bukatarka, gurgurdan me yadda zaka ba da dukiyar, shikenan, ba tare da an ce an yi maka tahdidi wuri kaza.
Sai Allah ce fala ta'lamu nafsun na.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Fala ta'lamu nafsun, jumla sai ta zamanto an hada ta da ta baya. Wa mimma razaqnahum yunfiquna fala ta'lamu, kaman a ce ame akwai alaka ta kwadaitarwa da a ciyar, saboda me? Saboda gwaggwaban ladan da Allah ya tanadar wa masu ciyarwa da waɗanda suka yi aikin ƙwarai a aljanna. Sai Allah yake cewa lalle rai bata san abin da aka tanadar mata aka koye na da abin da ke zai daɗaɗa mata rai, minal malbusati, kayayyaki na sawa irin wanda kake sha'awa, wal markubat, ababan hawa irin wanda kake sha'awa, wal masakin, da kuma gidaje irin wanda kake sha'awa, da duk wani abu na kayan gida na alatu, hatta fentin gidan da irin kalan kafet din, sai irin wanda kai ka fi so, sai irin wanda zai sa ka kaji you are pleased with wannan abu, ka dinga jin sanyin ido in ka shiga wurin ka ce ya min kyau. To Allah kuma shi ya san menene zai maka kyau kai, kuma me zai wawa da kyau shi. Saboda ka kowa da irin me abin da Allah ya tanadar masa, kuma ba irin wai tunaninmu ba fa. Allah madaukakin sarki yana kwatantawa ne da duniya, amma fa ba an ce a can akwai kafin, ba wai kafin ne irin wannan namu ba, ba irin sa ba ne. Kana da kafin da zai datti a zo a dinga sa masa injin ana share shi, a ba irin sa ba ne. Kafin da zai kode, kafin da yake ba a suna ne suka hada. Ibn Abbas yake cewa duk abubuwan da aka faɗa na aljanna suna ne suka hada da na duniya, amma da test ɗanɗanansa da kamanceceniyarsa da duk ba iri ne ba ne. Amma ɗan wani abu ne takrib, a ɗan kwatanta mana wani abu da zai kama da mun san shi a nan duniya, muna jin daɗinsa, amma wai ba shi ne exactly ba, ba shi ne irin namu irin na yanzu ba, ba haka ba ne. Suna suka kama suka haɗa. Yanzu ko a duniya ma akwai gidajen da suna suka haɗa da irin gidajen da muke ci. Kana shiga wani wurin sai kai ta mamakin yadda aka gina wurin. Gashi dai wannan guri ne, wannan guri, amma sai ka duba ka rasa yaya mai bambancin nan da can, saboda itqan da duba wurin da yanayin da aka yi wannan wurin. Irin manyan hotel na duniya sai sun duba ma area da ba za ta ɗauki kura ba, ba za ta ɗauki wane ne, ba za ta ɗauki, to kuma a samu wannan, kuma a nan za a je a fara foundation. In za a yi foundation sai an yi study, in an yi za a yi kaza, saboda kar kaza, a yi ta tunani kafin a fara ginawa. Kaga zai zama daidai da kai da ka gina naka a fako kawai ɗorawa aka ɗora burki aka jera kawai aka, kaga ba ɗaya ba. Idan ka je sai ka gani imar wurin da jin daɗin wurin da kaza da kaza da kaza. Me yasa haka? Saboda sai da aka yi dogon tunani aka yi. To kuma Allah wanda ya maka ya maka daidai kai, wanda ya wa wani ya masa daidai shi. Ba a taɓa yin gidan wani dan wani ba a aljanna. Duk wanda aka yi gidan dan shi, da irin matan da za a sa masa, irin test ɗinsa, irin wanda Allah ya san har zuciyarsa yana so, irinsa za a sa masa. Kuma ba lallai abin da kake so shi wani yake so ba. Saboda haka Allah ya ce fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya laha, abubuwan da aka ɓoye mana na aljanna min qurrati ayuni, abubuwan da za su sa sanyin ido, za su sa mu ji daɗi idan mun gansu mai murna. Allah ya ce jaza'an, wannan sakamako ne bima kanu ya'malu, akan abin da muka kasance muna aikatawa ko suka kasance suna aikatawa. To a nan sai malamai suka ce to Allah wannan ba ɗin ita ma tana da mushkila. Idan an ce jaza bima, ba'un ce ta iwad ko ba'un ce ta sabab? Ba'ul iwad shine abin da aka baka kwatankwaci sakamako. Kayi aiki kaza, da ka gama leburanci ya cancanci kuɗin nan a baka 5,000, sai aka baka 5,000. Kaga 5,000 yayi daidai da wahala da kai na me, na aikin kwana 2 da kai kana yi. Dukkan biɗin kai baka bin su, su ba sa me, su ba sa bin ka. To shi ita ce ba'ul iwa. Amma akwai abin da aikin da za ka yi ɗan kaɗan ne, abin da za a baka sakamakon ya ninninka aikin, za a shekara ma ana yi ba a biya ka ba. Abin da za a baka, da za ka shekara kana wannan aiki, ba za ka biya abin da za a baka. Kaga wannan babu iwa, babu cewa ka yi aiki an biya ka.
To wannan ba din a Larabci idan an ce jaza'un bi kaza bima kanu ya'malu, to za ta iya ɗaukar an baka sakamako ne saboda aikin da kai, kwatankwacin aikin ka kwatankwacin sakamakon ka. Koko ba ce sababiyya, sabab saboda kayi. Misali, za mu halarci makaranta iri ɗaya ko mun gama secondary school iri ɗaya ko university iri ɗaya, the same course muka gama, sai aka samu ma'aikata daban-daban. Wancan abin da ake bayarwa a wata ya kai na shekarar wannan, amma kowanne sharadi ba za a ɗauka ba sai mai digiri. Saboda ka idan ya je kai kuma abin da ake ba wannan ƙaramin shi ne na mai digiri, malamin makaranta da ya ayyuhan nasu ta kura babu, ana ba shi abin da yake karɓa a wata 40,000. Disan mai digiri yana wani wuri ana ba shi 400,000. To wannan an ba su ne don digirinsu? Eh, ba a ba su ba. Amma ko wancan da ake ba shi 400 da bai digirin ba za a ba shi? Wannan ake ba shi 40 ɗin da bai digirin ba za a ba shi? Kuma shin digirin ne ya ba su aka ba su kuɗin ya zama wannan ya fi na wannan ya ninninka wannan? A'a. Kaga wata falala ce kawai. Allah wancan ma'aikatar ɗabi'ar ta ce, masu aikinta ma'aikatanta tana girmama su tana kaza, sai ta ninninka salarar da abubuwa alawansu sun su da wane ne, sai ta yi abin da wannan zai samu a wata, wannan sai ya shekara 3 ya samu. Kuma ba a zalunci wannan ba fa, shi ma ba zalunce shi ba. Amma wannan an masa ne saboda me? Saboda matsayinsa na rank ɗinsa mai digiri a wannan ma'aikatar ga abin da ake bashi. Kaga wannan ba sakamakon sa aka bashi. To ana irin wannan ko yaro a gidanka ko ma'aikaciya ko mai wanke-wanke ko kaza za a yi aurenta, sai ka ɗauki kuɗi masu yawa ka bayar dan aurenta, ya fi ƙarfin aikin da ta yi. La'alla tun da aka kawo ta watan ta 8 tana aiki, za a abu da sai ka ɗauki kuɗi masu yawa kace a sai mata gado da waye da waye, wannan gadon ya fi ƙarfin me? Ya fi ƙarfin sakamakon da ka bata. Amma ba dan ta zo ta yi aiki a gidan ba haka kawai tana shan garin za ka bata? To kaga ashe wannan in ka ce ka bayar ne saboda mai aikin ka ce, ba za ka ce saboda aikin da ta mun ba. Aiki na ce kuma na ji daɗin aiki da ita, wannan jin daɗin ya sa sai ka mata falala, sai ka ƙara ka danninka abin da ya fi ƙarfin hankalin da ya fi ƙarfin aikinta. To wannan baɗin ta aljanna haka take, ba wadda za a ba shi aljanna wai saboda aikinsa. Domin idan aka ce za a yi one by one to one akwai matsala. Malamai suka ce in aka ɗauko ni'ima ɗaya aikinmu ya ƙare a nan kakaf, shi ba zancen aljanna. Shi ne manzo Allah yake cewa babu wanda zai shiga aljanna da aikinsa. Sahabbai suka ce har kai ma ya Rasulullah? Ya ce har ni, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Tsantsar aiki ba zai sashi saka aljanna. Domin idan za a yi 1 plus 1 tun a nan duniya, kullum na ba da misali ko yanzu akan ji da gani kaɗai, ji da gani ya ishe mu, ɗanɗano da test shi ma wani abu ne. Kowanne ɗaya ce in an hana ka idan kai sallar azahar ba za a baka ba sai ka yi la'asar. Akwai wanda zai rasa sallar azahar? Wala ba wanda zai rasa. A ce duk wanda bai sallar azahar ba to kurman cewa zai yi daga azahar zuwa la'asar ya zama kurma. Amma da ya yi sallar azahar to yana da zamani da tabbas jinsa yana nan. Ko ko a ajiye kurman cewa a ce gani makancewa, da an yi azahar ba ka yi a jam'i ba shi kenan duk an ɗauke, ba za a dama da ganin ba sai lokacin da aka kira la'asar. To a nan ma idan muka yi a jam'i ba an ɗauke sai magariba, akwai wanda zai sallah? To idan aka ce da wannan za a yi, za a biya mu compensated ɗin ganin mu ko jin mu ko kaza, ashe ibadar da muke ma tun a nan duniya an yi bala, in an je lahira ba za mu me muke bin Allah babu shi ke bin mu a duniya ma yana bin mu wani abu, tunda akwai ɗanɗano, akwai test, akwai numfashi, akwai waye, akwai waye. Saboda haka duk abin da Allah ya ba mu ya ga dai mun zama na kirki, ya ce mu yi mun yi, ganin cewa ya yi mu yi mun yi, sai Allah kuma sai ya tausaya mana, sai ya ba mu falalarsa, sai ya ba mu aljannarsa. Kaga ashe aljanna nan ba za ka iya saya ba, ba za ka iya aikin da za ka shiga ba, amma abin da Allah yake so ya ganka cikin masu da'a. Dan haka jaza'an bima kanu ya amalun ɗin nan malamai suka ce ana magana ne akan sakamakon sababin aikin da kai, cewa an gane kai mutumin kirki ne, kai mutum ne mai bin Allah, kai mutum ne mai da'a. Allah da ya ga zuciyarka gwargwadon wannan sai ya baka sakamako mai girma, ya girmama ka, ya baka aljanna.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Allah madaukakin sarki ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa? Tambaya ce. Yasa wani malamin tafsiri yana ta ƙoƙari ya shiga harkar masu tajwidi, ya ce to bai halatta mai karatu ya tsallake wannan tsayawa ba. Yawa, ka tsaya saboda tambaya ce Allah yake. Karka ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun, karka yi haka. Ban san dalilin sa ba, amma dai ya faɗa shi yana magana Allah ne ya koshi, ya kamata ka bar shi kamar yadda ya tambaya. Yanzu shin mumini zai zama daidai da fasiki wanda yake kafiri ne? Alfusuqu huwa bima al-kufr. Anan ba ana nufin alfisqu na cikin gida ba. Fasikancin kala biyu ne, kamar da zalunci kala biyu. Akwai mumini fasiki mai saban Allah, ba shi ba. Ana nufin afaman kana mu'mina, tunda ya zama muqabil ne na mumini, kaman kana fasikan huwa al-kafir alladhi fasaqa an amri rabbi, wanda ya bar abin da Allah ya ci, kafiri kenan wanda ya bar aqida. To shine ake nufin tambayar da Allah yanzu ka hada mumini da kafiri, yanzu wanda yake mumini ya zama daidai yake da kafiri? Tambaya ce. Sai Allah ce la yastawu, babu musawati tsakaninsu, ba za a taba hada su ba. Saboda me? Kul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur? Tambaya ce wanda ke nuna tsakanin irin waɗannan mutum guda biyu. Za ka haɗa makaho da mai gani? Wannan duk in baya gani, wannan kuma mai kaho makaho, ai ba za ka taɓa haɗa. To kafiri kamar makaho yake, shi ko mai gani fa shine kamar mumini. Haka kuma az-zulumatu wan nur, ka haɗa duhu inda in ka shiga duhu ne baka ganin komai, ka haɗa shi da haske, shine kamar musulunci da kuma me da kafirci. Can musulmi da kafiri, nan kuma musulunci da kafirci. Wannan mai gani ne kuma a cikin haske, kaga shi kenan an daidai, an yi daidai. Wancan kuma makaho ne kuma a cikin duhu, ga makanta ta kafirci, ga duhu na kafirci, kaga wannan har abada shi kenan yana cikin halaka. Allah ya rufa mana asiri. Wannan ko ga gani haske irin na gani, ga kuma haske na wurin, kaga wannan yana cikin haske har abada ba zai bata ba. To shine Allah yake buga misali a irin wannan. Allah ya ce la yastawun, babu musawa ce tsakanin waɗannan. Sai ma ya ci gaba da bayani, amma allazina amanu wa amilus salihati, kaga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Kullum aka ce aiki na ƙwarai shine me? Ma kana akhlasuhu wa aswabu, abin da yake daidai da ikhlasi. Allah ya ce ayi kuma an yi dan shi, ba dan suwa na su gani ba, ba dan ayaba ba, ba dan a ce ya iya ba. Wannan shine akhlasu. Wa aswabuhu, kuma ba molanka yayi ba, shine as-sawabu yakunu ala sunna. Ibadar da yayi ta yi daidai da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin wacce ya ce ayi, da irin wanda ya zo a cikin hadisi. To duk ibadar da zaka idan ta saba masa akwai matsala. Shi sa kuskure ne ka ɗauko wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi ba, ka ce wai wannan wani abu ne mai girma. Kamar da zaka gane littattafan Mu'az, sai a ce wai wani shekararsa 40 yake sallar asuba da alwalar sallar isha. Ba haka ake faɗa ba? A ce wani ya shekara 40 yana sallar, yusalli salatar subhi bi wudu'il isha, shekararsa 40 yana sallar asuba amma alwalarsa tun ta sallar isha ce. Kaga in ka zauna ka haɗu ka samu hanshakin waliyi ko? Amma da ka samu dan suna ya ce amma wannan waliyin fa ya saba wa manzo Allah. Inna li nafsika alayka haqq wa li aynika alayka haqq. Manzo Allah ya ce idanka yana da haƙƙi, ka je kai bacci. Kuma qiyamul layli ɗin nan da ake magana, qiyamul layli ana yin sa ne kullum duk gaba ɗaya daren? Kace kawai saboda kai ne sarkin qiyamul layli ka tashi tun daga asuba, ka dire tun daga bayan isha, ka dire har asuba. Yan uwana Allah ya gafarta musu gardawa suna haka wallahi.
Faɗa kullum sai ya sauka shi kullum. An na tambaye shi yaya ake, ya ce bayan sallar asuba, bayan sallar isha yake fara, kafin asuba ya sauka. Wata ran ya raka a ɗaya a tsaye, da a tsaye yake, wata ran ya raka a uku. To kaga wannan yana wahalar da kansa da yawa, kuma an saba me? An saba sunna. Idan koyon Qur'ani yake yi dan Qur'ani ƙarfi, wannan sai a daga gaba a ce wannan min babe at-ta'lim ne, koya ne, wasila ce. Amma idan dai ya mai da shi a matsayin ibada, cewa kullum ya tsaya bayan sallar isha har asuba yana karatun Qur'ani, shi bukatarsa kawai ya je min jinnati wan nas, to sai mu ce ka bar sunna. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, samari sun zo sun tambayi yadda manzo Allah yake qiyamul layl, an faɗa musu yana bacci sai ya tashi ya sallah, sai ya sake koma ya bacci, sai ya tashi daga nan kuma ya tashi ya sallah, sai ya jira har asuba. Kaga shi yana sallah bacci biyu ma yake a haɗe, ya kwanta ya bacci da farko, sai ya tashi ya sallah, sai ya sake komawa ya ruku, ya kwanta awa ɗaya, awa biyu, sa'an sai ya tashi, shine al-juz'ul layl al-akhir, sai ya tashi ya sallah. Sai wani ce to fa shi an gafarta masa. Kaga shi wannan ya zai yi shi gaba da wannan daren zai tsaye. Za Allah ya sana tafiya ya bi su ya ce ku zo, ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku ne kuke cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Ce to na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah, amma na kasance ina yin bacci, ina yin sallah, ina raba dare, idona yana da haƙƙi, jikina yana da haƙƙi. Amma ka irhaq jikinka, ka mai da jikinka wahala, stress yayi yawa, dan dole sai ka yi sallah, ba daidai ba ne. Ana so ka huta, ka yi sallah cikin nishaɗi, ka yi ibada cikin nishaɗi, ka fi samun lada fiye da ka yi ibada wadda da ƙyar kake. Shi yasa jama'a, ko ƙiyamun laili din na ake, ka samu wani liman mai zan faɗa karatu, kaga bacci ya ɗauke ka, zauna kai baccin ka. Kai baccin kana da lada, domin ai kayi niyan ka me wani rukuni ne za ka rasa shi. Kana cikin sallah kana bacci, kana yin yadda wata kila ba ka faɗi ka ji ciwo. Mafi kyau ka koma ka zauna, an kai baccin sai ka tashi, abinda Allah ya sa za ka samu sai ka samu. Sun yi raka'a 10, ka samu raka'a 4, alhamdulillah, Allah ya mata albarka. Ka sauke wani laifin lahami, ka sauke wani abin daban. Don haka dan uwa, kada ka matsa wa kanka. Ibada ba a yin ta bistimrar, ibada ana yin ta akan nishadi, ana yin ta akan ranka yana so, kana kwaɗayi shine, amma ana son ka jajirce kuma. Ka san wani an ce yana kwaɗayi sai ya raka'a da ya tafi, dama Allah Allah ya a bashi rum, a bashi dama. To ba haka ake nufi ba. Kai wa kanka adalci cewa wannan shine iya yadda zan iya, kuma Allah ka gani, amma yanzu jikina yayi nauyi, ba zan iya ba, sai ka je ka kwanta. To shine a nan kuma shi wani sai ya ji jikin nasa yayi nauyi, bari ya yaki shedan. Wani ma sai ya hada da me, sai ya hada da abin da me ake sha, wala sai an masa ya sunan abin nan gadagi, sai ka goyi yana ibada yana shaye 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 shaye, kaga ka rasa ya zaka yi. Ko bai juye da hankali, amma zai kore masa bacci kuma ya cutar da shi, domin ka korar da bacci ba inda yake zuwa, yana shiga jikinka ne, ya zama stress. Sai ka tsufa shekara 70 zai fito a jikinka a gani, a ga jikinka ya zama weak sosai, saboda ka ɗauko wannan abin tintin. Don haka ɗan uwa, addini ba a yin sa da me, ba a yin sa da ƙurewa cewa ya shekara 40 baya sallah, ai baya bacci. Wannan ba daidai ba ne. Kai baccinka ka tashi, kai azuminka ka sha, haka Allah ya ce mu yi, kuma shine addini. Zalika ad-dinul qayyim wa ma ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr. Duk wani addini da kaga an matsa an sa irin waɗannan abubuwan, to gaskiya akwai matsala. Allah yake cewa wa ammal ladina fasaqu fa ma'wahumun nar, amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Wannan ziyafa ce. In aka ce nuzul, shine abincin da ake bawa bako. Ka san je an ce za ka yi baki, ka san dole ranar kore kore mai ake, ba a daka za a ce ba, ina jin kore kicin ake, abinda za a zuba musu ma na musamman ne, ko ba haka ba? In ba ka da plus plus din ba, wata kila in kana da kuɗi sai an je an siyo, ka bari a je a siyo sababbi, banda fa abin da za a yanka. To shine sai Allah ya ce lahum jannatul ma'wa nuzulan. Allah zai ba su ainihin wato liyafa a cikin wannan aljanna, ita jannatul ma'awa, ita ce aljanna ta zama, da jannatu adn da jannatul ma'awa, dukkan su me, dukkan su aljannatai ne na zama. Akwai aljannatai kuma na shuka wadda gonaki ne da kaza, wadda duk Allah ya hada maka, da wannan ta zama mai gini da kwalta da komai a ciki, da wacce kuma da zaka je ka shakata kaman gadin ne. Dukkan Allah madaukakin sarki Ya hada wa mutumin da ya shiga aljanna gaba ɗaya. Shi yasa Allah yake ambatan aljanna da jannat. Aljannan ba ɗaya ba, da yawa, kala kala, saboda in ka shiga wannan kaza ne, wannan wuri kaza ne, wannan wuri kuma kowace sunanta ne, sunanta aljanna. Allah ya ce ya baka haka ne bima kanu ya'malu. Nan ma an kawo babu ai bi sababi ma kanu ya'malu, saboda abin da suke aikatawa suke kuburta. Wa amma alladhina fasaqu, amma waɗanda suka kafirce, fa ma'awahumun nar, makoman su ita ce wuta. Allah ya rufa mana asiri. Allah madaukakin sarki ya zaɓi abin da ya fi komai azaba, ya sanya da shi zai yi azaba a waɗanda suka bijire masa. Babu abar da take mai hatsarin gaske a duk halittun Allah irin wuta, saboda musiba ita da kanta take cin kanta da kanta. To kuma abin da zai cinye kansa da kansa, ai ya musibarsa ta kai ta kawo. Manzo Allah ya ba mu labari, ita da kanta tana cinye kanta da kanta, har sai Allah ya take ta kafin ta ce mana qattun qattun, ko ta ce masa qattun qattun ya rab, ta ce na cika, na cika ya Allah, na batsi. Kaga musibar ta kai musibar. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suka kafircewa Allah makoman su wuta, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Wannan kuma sakamakon yaudarar da suka yi a duniya. Duk lokacin da suke so su yi musulunci, su yi aikin alkhairi, sai su ja baya. Ba haka suke ba? Yana so ya zama mutumin kirki, ya yi aikin alkhairi, sai kawai wata iskar ta kada shi, sai ya can, sai ka gan shi ya shiga duniya. Sai an dawo rimi-rimi, ana sallah da shi, ana komai da shi, ana kawai sai ka ji ya sake fantsewa, ya yi can. To kuma a nan aljaza'u min jinsil amal. In kai irin wannan addinin, kai ma sai an maka irin wannan. Kullama aradu an yakhruju minha, tunda aljanna ai wuta kamar rijiya ce, ita da rakas ne, a ƙasa take, underground ce. A lokacin da suka roƙi Allah, suke so a fito da su, kuma a yi ƙoƙarin za a fito da su ɗin, a ce ku fita, sai sun zo dab da baki, suna ta hayowa, suna ta hayowa, suna ta hayowa. Aradu an yakhruju minha, shine aka ce irada. Allah ya ba su irada da za su iya fita, tunda ai can labarin din wala karim ko ba ɗauko su za a ce ba za a yi liftin ɗinsu daga sama, a'a, ba su kuke ku fita to bismillah, ga hanya nan, ga hanya da za ku bi. Suna ganin ƙofa a waje a sama, sai sun zo dab da za su fita, u'idu fiha, sai a sake mai da su ƙasa, shekara dubunnai ƙasa. A can a musu azaba, a musu azaba, su yi roƙo, su yi roƙo, su ce a ba su su fita, a ce ku fita, a sake barin su sake hawowa, sai sun zo baki, u'idu fiha. Shine Allah ya ce kullama aradu u'idu, da sun yi ƙoƙari, sun yi yunkurin fita, sai Allah ya sake dawo da su ciki. Kaga wanda ya fa azaba ba. Kamar mutum ne yana prison, an ce an yi shari'a, ka je ɗakin sa ka kama, an ce ai fita za ka yi, sai an zo bakin gate, sai gandroba shi a amene shi ciki. Wannan bakin cikin gwanda ma ba a je an mai an ɗanɗana maka fitar ba, domin a yanzu la'alla a hanyar fitar nan kana tunanin zan je na ga kaza, zan je ne kaza, zan samu nutsuwa. To kana zo kuma kace a koma ciki dai ake, kana nan cikin azaba. To wannan shine Allah madaukakin sarki ya musu aljaza'u min jinsil amal, kamar yadda suke yanga, suke abin da suka dama a musulunci da kin shiga musulunci. To shine duk lokacin da suke so su ma a kaffafa musu azaba, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara zindima musu. Wa qila lahum, sai a ce musu zuqu azab annar alladhi kuntum bihi tukadzibun, ku dandani wannan azabar ta wuta, alladhi kuntum bihi tukadzibun. Anan kar wani malamin larabci shi ai wuta mace ce, saboda akwai inda aka ce zuqu azaban narin lati, ko annarul lati, ita wannan lamirin yana koma kan me? Kan na. Amma a wannan ayar kuma lamirin yana komawa kan me? Kan azab. Zuqu azab, azaban nari. Kaga na ta zama mudafa ce akan shi, wancan shine mudaf ne. Saboda haka azaban da kuke karyata, kaga nan suna karyata azaban ne, ba suna karyata me ba, ba suna karyata wutan ba. A can kuma suratul saba da aka ce zuqu azaban nari lati kuntum biha tukadzibun, wutar suke karyata. Nan kuma azabar Allah ya ce, manzo Allah ya ce za a yi azaba, sai su ce fa'tina bima ta'idu. Ba ka suke ce ba, ina azabar take? Ka mana wannan azabar da kake alkawari. To sai Allah ya ce ku dandana azaban nan da kuka kasance kuna karyatawa a duniya. Allah madaukakin sarki ce wala nuziqannahu
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wala nuziqannahum, kuma lalle tabbas Za mu ɗanɗana musu min al'azab al'adna, tun daga azaba ta duniya. Azabar duniya, Ibn Abbas ya ce shine masa'ibud duniya wa asqamiha wa afatiha. Musibun duniya za su musu cincirundu, su rasa samun kwanciyar hankali da rashin lafiya kala kala, Allah ya kan musu da ya cin musu. Shine min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar, banda kuma babbar azaba da za ta zo ta lahira. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce yayi haka ne duna al'azab al'akbar la'allahum yarji'un, saboda tsammanin in aka yi musu haka za su tuba su dawo su ainihin wato daidaita. To amma yaushe za su dawo? Yaushe za su dawo har azabar akbar din, ko kuma sai dai azabar adina din? Ma'ana azabar adina ita ce za ta sa in sun ɗanɗane ta, dunal azabar akbar, wadda kafin wancan babbar azaba in an ɗanɗana musu la'allahum yarji'un. Ta yi daidai da ayar da take cewa wala yarawna annahum yuftaruna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah ce ba sa gani kullun shekara sai an musu bala'i, an jarabce su, a ka musu Boko Haram, a ka musu mai tatsini, a ka musu kaza, a ka musu tsada, a ka musu fari, a yi ruwa, a ka musu bari, a ka musu azaba dai kala kala wanda mutane za su ji a jikinsu. Gashi muna gani ba mu da ƙarfi, kana gani al'umma gaba ɗaya ba ta da lafiya, kana gani al'umma kusan suna cikin yunwa. Wallahi banda ladufin Allah da irin Ramadan, mutane suna cikin wani hali, ana cikin wani hali ba na wasa ba. Kawai in Allah ya rufe maka ne baka sani ba, amma wannan ƙasar musibar da ake ciki ba za ka gane ba. Ka je gidajen masu kuɗi ka ga yanzu da suke sadaka, yadda za ka gane babin ta yi yawa. Wallahi daga wajen gari ake shigowa, tsofaffi mata da ganin su kasan mutanen kawai da ba su iya tsallaka hanya ba, har ma 'yan acaba ko 'yan adaidaita sun su tura wasu, saboda can din ba abinci yanzu, ba musiba yanzu irin kawai yanzu haka, saboda abincin ya kare da aka noma, kuma yanzu da mana ba ta sauka ba a irin wannan, ga kuma azumi. Wannan azaba ce ba da wasa. Allah kuma ya ce da mun haƙura, fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. To wannan shine abubuwan da Allah ya ce za ya ɗanɗana azabar duniya, la'allahum yarji'una duna al'azab al-akbar. Saboda idan aka ce hadda azabar akbar ya zama to babu fa'ida kenan. In an je azabar akbar ai ba dawo. Amma Allah ya ce za mu musu azaba tun a nan duniya dan su dawo, la'allahum yarji'un. Sai zama wala nuziqannahum min al'azab al'adna la'allahum yarji'una duna al'azab al-akbar. Sai zama to za mu dandana musu daga azaban nan duniya dan in sun gane azabar, dandanan azaban, su maza su tuba kafin azabar lahira ta zo mai girma, wadda nan kowa babu tuba akai. Wannan shine abin da malamai suke faɗa, wato Allah yana tsoratar da mu to inda matsalar take, a maka azabar amma kuma ka kasa gane. Walaqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarrun. Kaga mun zama dabbobi kenan. Allah ya ce mun kama su da azaba amma ba su kankan da kai sun koma zuwa ga Allah ba. Kawai su gani suke wani abu ne daban. Allah yana maka hannunka mai sanda, kai kuma baka gane hannunka mai sanda ake ma ba. Ana maka abu dan ka tuba ka koma zuwa ga Allah, kai kuma kana cewa a'a gwamnati ce, a'a wane ne, Clinton ne, a'a wane, kana faɗan wasu mutane daban. Kai kuma akan kanka aka ce a'a ana maka wannan azaban ne ba dan ka gane mene wa Allah ka tuba. Abin da ya kamata kenan ka gane. A cikin manyan masu mulki akwai wanda aka ce da aka ce an zage shi, ya ce to tabbas mun bar Allah. A garin nan a ce a cikin masu mulkin garin nan wanda aka ce mutanen unguwa kaza suna zagin ka, ya ce to hakika mun saba wa Allah. Kaga kai tsaye waye dorawa ya ce a yan nehu ne ko ɗan siyasa, lokacin da ba nehu, tunda tun na ɗan da baya ne kawai ya san dai a ɗabi'a mutane ba sa zagin sarkin garinsu. Yau kuma har ana kama sunansa a zage shi a fili, ya ce to mun saba wa Allah. Kaga shi da kansa ya bi hanyar mai hanyar magabatansa na dacen. Kaga in mai tuba ne sai ya maza maza ya duba ina ne khalal, ina aka samu matsala. To amma mu yanzu ana mana azaba, ba ma gane cewa azabar dan ana mana hannunka mai sanda ne, signal ce. Sai mu tafi a haka, sai mu hada da wannan azaba, mu nemo wata azaba, mu ta tafiya a haka. Allah ya rufa mana asiri. To ya kamata ne mu gane cewa Allah yana kyaran mu, kuma Allah yana mana azaba dan mu gane mu tuba. Allah ya sa mu gane, mu zama cikin masu gane irin wannan abin da Allah yake mana hannunka mai sanda, dan mu maza maza mu tuba tun a nan duniya kafin azaba mai girma ta riskar da mu. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya sa mu dace.
Kuma wannan zai iya zama dalili ga masu cewa kaddara kauniya. To ta wani fuska? Magana halitta me yake da alaka da kaddara kauniya ce? Allah ya halicci annabi Adam kamar yadda manzo Allah ya ce abin da aka irin abin da kuka sani a cikin Alƙur'ani, ya halicce shi daga yunƙu, daga tabo, daga kaza. Ko da aka ce ai hadisi ne, hadisi da yake cewa an halicce shi daga bakin tabo da jan tabo da mai kaushi da mai laushi da waye, wanda daga nan aka samu ɗabi'a ta mai ta wani ya zama mai taushi, ta wani mai zama mai wannan. Ai ba wannan ba ne haka. Akwai mutumin da naturally haka yake, mai mutum ne mai kaushi, an gani? Kaga wannan baya da alaka da mai da cewa kowa kuma ya zama mai kaushi. Da ya zama mai kaushin, ɗabi'arsa mai kaushi, to nan shi jarabawa sai ya haƙuri, ya koyi haƙuri. Annabi ya zo ya ce mana ya haƙuri. Mutum ne da an taɓa shi kan wuta, zafi ne da shi. To amma me ya maganin wannan zafin? Shine abin da manzo Allah ya ce yayi haƙuri, as-sabr, yayi haƙuri. Qur'ani ma ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah. Kaga shi ana ashe babbar jarabawarsa inda zai fi samun maki shi ne yin haƙuri, tunda shi mutum ne mai kaushi, mutum ne mai zafi, an gane? Saboda haka a nan babu karo da juna akan cewa dan dama can Allah yayi wani mai saukin hali, wani mai kaushin hali, wani mai kaza. Shi kuma mai saukin hali da Allah ya kaga wata ni'ima ce Allah ya bashi, sai ya yi amfani da wannan saukin halin a wajen me? A wajen bin Allah. Ai saukin halin ma ana amfani da shi a wajen sabon Allah, ko ba haka ba? Kana da saukin hali sai mutanen da suke fashi da makami sai su ja hankalinka sai ka tafi, ba haka ba ne? Ko mutanen da suke masu sabon Allah, kana da saukin hali sai ka dinga zama a cikin su a hankali a hankali sai ka narke, ya zama kai ma saukin halinka ya ja maka hanyar wuta. Saboda haka kaushin hali ba zai kai ka wuta ba, ko saukin hali ba zai kai ka aljanna ba, har sai ka yi amfani da ayoyi kuma da suka ce ka yi kaza, su suke controlling din wannan. Mai zafi in an ce ya haƙuri, in yi haƙuri ya ji zafi, sai Allah ya bashi lada mai yawa. Wanda yake mai sanyi ne, idan ya yi amfani da sanyinsa wajen kiyaye dokar Allah da bin Allah da tawaru da wasu masu ya samu lada mai yawa. Saboda haka wannan ba zai ci karo da mai ba, bai da alaka da kaddara cewa mutum ya ce dama shi an yi shi mai zafi. Kowannen mu ya sani, ko kai ka sani mai tambaya, da Allah a gidanku inda kuna da yawa akwai masu zafi, kuma haka kawai masu zafi ne, akwai kuma masu sanyi, kuma haka kawai masu sanyi ne. Ba iktisabi ba ne, ɗabi'a su ne, jibillar su ce. Ko tsakanin uwa da uba za a yi samun uban mai zafi, uwar mai sanyi. Wata kuma uban ne mai sanyi, uwar ce mai zafi, dole sai ya haƙuri. Me yasa ake ce Allah ya saba hali? Saboda ai halayen mu ɗaya ne. To wannan sai ya ce kuma kaddara shi ne kaddara, in dai a wannan babin ne ban gane wajihin, in an yana da wani wajihi da ba shi ne bayani ba, sai ya sake tambaya ko kuma ya yi ta a baki a fi gane.
Wasu suna da mara lafiya kuma ba su da kuɗin magani, suna roƙon a taimaka.
To a waɗanda suke ba su da lafiya da su wanda suka yi tambaya da ma wanda ba su faɗa ba, Allah Ubangiji ya ba wa marasa lafiya mu gaba ɗaya lafiya. Suna roƙon a taimaka musu ne, wai suna da marar lafiya ko asibiti yake, suna roƙon a taimaka musu. Eh, za su sai magani. To ban sani ba, mu matsala ba a irin wannan roƙon a nan. Yawanci a masallacin ayi sallar jam'i kamsu salawat ake irin wannan, ɗan uwa masu buƙata ko irin a tarawihi aka yi mutane masu zuwa sai a ainihin wannan. Ba majalisi ba ne da ake sa wanda bai da lafiya zo ya roƙo. Mu dai za mu masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Sa'annan ɗan uwa da suke da niyyar taimakawa, duk da cewa ba a san su waye ba, amma shine abin da ake so kenan. Ba wai zuwa zaka yi masallaci ba, amma idan bayan sallah ne ka tsaya a bakin ƙofa ka faɗa, kaga an san kai waye sai a baka. An gane? Amma yanzu wannan ka zo ka samu kai maka roƙo, kuma aka tashi neman taimakon, in wani ya tashi ya ce shi ne, kai ba ka ce kai ne, ta yaya za mu gane na waye mai gaskiya a ciki? Raba muku abin da aka tara za a yi? Babu tabbas. Saboda haka ba haka ake bin abin din ba, abin dokar da ta dace. Yawwa, akwai Dr. Sanda ya saci ya yatsa tara su kamar yadda ya faɗa, ɗaya daga cikin dattijan wannan masallaci, kuma yana can ko wudin ne ma, yana can bai ma dawo ba. So a mata addu'a Allah ya gafarta mata, Allah shi kuma ya bashi ladan hakurin rashin ɗan uwarsa da yayi, kuma da muka rage Allah Ubangiji ya ba mu sa'a tafiya, Allah ya samu rubuci wannan wata mai albarka.